والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Riyadu wallafan Abu Zakariya al-Imam Nawawi a masallacin Juma'a na unguwar Sanda a cikin birnin Yola. A yau insha Allah za mu yi darasi na 130, kuma muna cikin babu alamati hubbillahi ta'ala lil abd wal hathi ala takhalluq biha was sa'i fi tahsiliha. Babin da ke bayanin alamomin da suke nuna Ubangiji ta'ala yana son mutum, ko kuma shi ɗin yana son Allah, da kwaɗaitarwa a bisa ɗabi'antuwa da wa'annan ɗabi'un da mutum ya iya ƙoƙarinsa ya tabbatar da su domin ya samu soyayyar Ubangiji subhanahu wataala. Ina ji mun fassara ayoyi guda biyu da Imam Nawawi ya kawo a cikin babin. Za mu tashi hadisi na farko a babin. Mala ya ce wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah inna Allah ta'ala qala man adali waliyan faqad azantuhu bil harb وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به ويده التي يبطش بها ورجله التي يمشي بها وإن سألني أعطيته ولئن استعاذني لأعيذنه. رواه البخاري. وانا حديث شهرري حديث البخاري كما حديث قدسي. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ruwaito ne daga wajen Ubangijinsa subhanahu wataala. Yace wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ya daɗe shi, kale ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallama yana cewa inna Allah ta'ala qala, Allah ta'ala. To idan ka ji manzo ya ce Allah ya ce kuma ba Qur'ani ba, to shi ake cewa hadisi kudusi. Wato hadisi kudusi kai tsaye maganar Allah ne subhanahu wataala. Hadisin nabawi kai tsaye maganar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Amma duka ma'anonin guda biyu daga wajen Allah ne, saboda manzon Allah sama Allah ta'ala ya ce mana wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Baya magana da son zuciya, duk abin da zai faɗa wahayi ne. To tunda maganar sa ma hadisan sa ma wahayi ne, wannan ma wahayi ne, to kaga duk ma'anar daga wajen Allah ne. To sai dai hadisi kudusi shi kai tsaye Allah ya gaya masa maganan ya faɗa. Hadisin nabawi kuma zai iya yiwa ya zama mafarki ne yayi, ko kuma ilhama Ubangiji ta'ala ya masa, wahayin ilhama, Allah ya cusa masa ma'anar sai ya faɗe ta, ko a bacci mafarki in ya tashi sai ya faɗa. Zama hadisi kudusi lafazin daga abin nan kai tsaye ma'anar daga wajen Allah ne. Sai dai bambancinsa da Alƙur'ani, shi Alƙur'ani da lafazin da ma'anan duk daga wurin huwa ma'anahu. Saboda haka lafuzan da harufan duka daga wajen Allah ne, yadda Allah ya faɗa haka ne ake karanta Qur'ani. Amma hadisi kudusi kuma ya halatta a rawaito shi da ma'ana, ya zama ma'anan daga wajen Allah, lafuzan kuma ba daga wajen Ubangiji ne subhanahu wataala. Amma lafuzan da aka yi amfani da su sun isar da saƙon da Allah ta'ala yake son isar wa bayinsa. Shi yasa kaga Qur'ani ana sallah da shi, sai ka karanta Fatiha, ka karanta kowace sura ko kowace aya Qur'ani. To amma ba za ka karanta Fatiha ka karanta hadisi kudusi ba, ba za ka karanta wannan ba. Ba za ka yi sallah ka yi Fatiha kuma ka ce abun nan man adali waliyan faqad azantu bil harbi, saboda Allah ne ya faɗa. Ko kuma ka ce inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu muharraman bainakum. Da wannan bi tilawati shi hadisi kudusi ana bauta Allah da aiki da shi. Amma Qur'ani kuma yuta'abbadu bi tilawati, Ana ibada da karanta shi kowane harafi guda. To sai maza su sai ce qala Allah ta'ala, Ubangiji ta'ala ce man adali waliyan, duk wanda ya gaba da waliyina, wato yake neman ya ga bayan waliyina, yake son ya cutar da waliyina, faqad azantuhu bil harbi, to hakika na sanar da shi akwai yaƙi tsakanina da shi. Ma'ana duk wanda ya taɓa waliyina to ya taɓa ni, za mu yaƙi, akwai yaƙi tsakanina da shi. Saboda haka idan ka cutar da bawan Allah na gari, shine waliyin Allah mai imani mai tsoron Allah, to fa ka nemi faɗa da Allah ne. Allah ta'ala bai zai ƙyale ka ba, kuma ba za ka iya yaƙi da Allah ba. To sai Ubangiji ta'ala ya faɗi yadda ake samun walittakan, yadda za ka yi ka zama waliyin, shine ka kiyaye farillai kuma ka dinga ƙoƙari wajen nafilfili, za ka zama waliyin Allah. Yace wa ma taqarraba ilayya abdi, ba kusance ni ba, bi shay'in da ibada da wani abu ahabba ilayya wanda na fi so, mimma aftaraftuhu alaihi, sama da abin da na wajabta masa. Wato in kana son kusanci zuwa ga Allah ta'ala, to ka riƙe farilla gagam, su ne farko, su ne asasi, su ne foundation. To sai kuma ka ƙara da nafila. Amma in ka bar farilla to ka bar hanyar samun walittaka ta Ubangiji subhanahu wataala. Yace wa ma yazalu abdi, bawana ba zai gushe ba, ya taqarrabu ilayya bin nawafi, yana kusanta na da nafil, hibbahu, har na so shi. In farilla ta tsaya kuma ka ƙara da nafila, to Allah zai so ka, shikenan ka zama waliyin Allah. Ma'anan waliyin Allah wanda Allah yake so, shine ma'anan habibullahi, wanda Allah yake so, shine ma'anan waliyin Allah. To in ka riƙe farilla da nafila, Allah ta'ala zaka zama wanda Allah yake so. To sai Allah ta ce fa iza ahabbtuhu, idan na so shi, yin nafilan dare da nafilan so shi, Allah la ma'ahu, zan kasansa allazi yasma'u bihi, da yake ji da shi, zan kare masa ba zuwa inda ake jin haramun. Saboda haka zai zama duk abin da zai saurara alkhairi ne, karatu alqur'ani ko wa'azi ko zikiri ko wasu maganganu masu kyau wanda ba haramun ba. Amma ba zuwa inda ake faɗan haramun, inda ake sabon Allah, in yaji yana sabon Allah tashi zai tafi. Ba zuwa gidan rawa da goge, kiɗa da waƙa da sauransu, da gidajen giya da gidajen wanka, gidajen da ake rawa na nuna tsiraici. Duk wannan Allah zai kiyaye shi, kunnensa bai zai ji masa irin waɗannan abubuwa na sabon Allah ba. Allah zai kare masa jinsa, shine ma'anan zan kasance jinsa, ma'ana zan kasance mai kare masa jinsa. Wa basarahu allazi yubsiru bihi, kuma zan kasance mai kare masa ganinsa da yake gani da shi. Ba zai dinga kallon haramun ba, ba zai dinga kallon tsiraici ba, ba zai dinga kallon mata ba, ba zai dinga kallon abubuwan da Allah ta masa wannan. Wa yadahu allati yabdishu biha, zan kare masa hannunsa da yake damƙa da shi, ba zai je taɓa wani abu na haramun ba. Wa rijluhu allati yamshi biha, zan kare masa ƙafarsa da yake tafiya da ita, a wata riwayan yamshi alaiha, da yake tafiya a kanta, duk ma'anan ɗaya ne. Zan kare masa hannunsa, ma'ana ba zai aikata sabon Allah da hannunsa ba, zan zai masa kariya. Zan kare masa ƙafarsa, bai zai taka da ƙafansa ya je inda ake sabawa Allah ba, ko ya sabawa Allah da ƙafarsa ba. Zan kare masa kenan gabansa waɗanda ake sabawa Allah da su, su ne ji da gani da me, da ƙafafuwa da hannaye, duk zan kare masa wannan. Duk wanda ya sabawa Allah, ko dai gani yayi, ko ji yayi, ko da hannunsa yayi, ko da ƙafafuwansa, ko kuma a zuciyarsa, shine na biyar. To Allah zai kare shi, domin ya zo ma a wata riwayan zai kare masa zuciyansa da yake hankalta da ita. To kaga har zuciyan ya shiga. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ul. Da ji da gani da zuciya, duk Allah zai tambaya, da gaban gaba ɗaya Allah zai tambaye mutum. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim. Saboda haka duk abin da kake aikata sabon Allah da shi na gaban ka za a tambaye ka ranar alkiyama. To idan ka zama waliyin Allah, Allah zai kare ka daga wannan.
Kaga wannan in kaga mutum yana sabon Allah, to tabbas ba wali ka da bidiyoyi da abubuwa na sabawa Allah ta'ala da cin kuɗaɗen jama'a da shaye-shaye da sauransu, to wannan kadan ba waliyi ba ne. Sai kuma Ubangiji ta'ala ce wa in sa'alani, in ya roƙe ni wani abu a dai to sai in bashi. Kaga wannan kuma karama ce, duk addu'o'in sai su zama karɓaɓɓu. In ya roƙi Allah ta'ala sai ya biya shi, ya bashi abin da ya roƙa. Wala in ista'azani, idan ya nemi tsari na kuma in tsare shi daga wani bala'i, law idannahu, Allah ya ce wallahi zan tsare shi. Rawahu al-Bukhari, Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Wato zan bashi abin da yake so, in tsare shi daga abin da baya so. Kaga wannan karama ce ta waliya, zai zama mujabu da'awa wanda ake amsawa addu'a. To Ubangiji ta'ala ya ce duk wanda ya gaba da waliyina, abin da ake cewa gaba shine ya zama baka son alkhairi mutum sai sharri kawai, baka son masa alkhairi sai sharri. Kana neman ya halaka ko ya mutu ko ya yi asara ko ni masifa ya same shi, to wannan shi ake cewa gaba. In ka ji bala'i ya same shi kai ta murna, idan kuma alkhairi ne ka ji haushi, to wannan an zama abokanen gaba kenan. To duk wanda yake neman ya ga bayan waliyin Allah, to Allah ta'ala zai ga bayansa. Shi kuma waliyi shine mumini mai tsoron Allah. Na bayani a Qur'ani ya ce ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Waliyan Allah su ne wanda ba su da fargaba, ba su da tsoro, wanda in za su tafi lahira za su mutu ba sa tsoron zuwa lahira don ana gaya musu wato abubuwan da za su tarar a lahira. Su cikin murna suke, ku ne kuke cikin tashin hankali. Kuma su ne wanda ba sa bakin cikin barin duniya, saboda abin da za su tarar a lahiran ya fi duniya ne, ya fi na duniya ne. To sai Allah ya fassara da kansa ya ce su ne muminai masu tsoron Allah, su ne wanda suka yi imani suke tsoron Allah. To wannan shi yake nuna kullu mu'minin taqiyin fa huwa lillahi wali. Duk mumini mai tsoron Allah to waliyin Allah ne. Allah yana son sa, tunda yana son sa ko kar ka taba shi, kar kai gaba da shi, Allah bai zai ƙyale ka ba. Kenan mu'minai su ne bayin Allah na gari. To su ko bayin Allah na gari hawan hawa ne. Duk wanda ya fi ka imani ya fi ka tsoron Allah to ya fi ka walittaka. Mai bi mishi ya fi na bayansa walittaka. To shine Ubangiji ta'ala ya kasa al'umma manzala sa sama kashi uku. Kashi uku. Akwai wanda imaninsa da tsoron Allah, akwai tsakatsaki, akwai kuma wanda yake baya-baya, yana dan surkawa da wasu abubuwa na sabon Allah. Kamar yadda yake a cikin suratul Fatir, Allah ta'ala ce thumma awrasna alkitaba alladhina istafaina zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi idnillah. Allah ta'ala ya ce mun gadar wa alqur'ani wa'inda muka zaba daga bayin mu, su ne al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk al'umma manzon Allah zababbu ne. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasadan, mun sanya muku al'umma mafifita zababbu, mun sanya ku al'umma ce zababbu ku. Saboda haka an zabo mu daga cikin bayin Allah, mu na daban muke al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Lamma da Allahu da'ina li da'awatihi bi akrami rusuli kunna akramal umam. Saboda haka manzo Allah shine akramur rusul wa ummatuhu akramul umam. Manzo Allah shine mafificin duk wani manzo, to a bayansa yake a daraja. To haka nan al'ummarsa kuma duk wasu al'ummatai suna bayan su ne a daraja, su ne a gaba gaba, su ne a gaba gaba. To kaga to su din duk zababbu ne. To sai Allah ta ce amma a cikin su akwai zalimun li nafsihi, mai zaluntan kansa, akwai mai sabawa Allah, ya cakuɗa kyakkyawan aiki da mummuna, khaladu amalan salihan ko wa akhar sayya. Saboda haka mummuna aiki da kyakkyawa sun haɗe shi, sun cakuɗa. To wannan su ne azzalimu li nafsi, mai zaluntan kansa kenan. Sannan akwai muqtasid, wanda yake matsakaici, duk abin da ya zama wajibi yana yi amma baya nafila, ko kyawun ayyukansa sun yi daidai da munanan ayyukansa. Azzalimu li nafsi ko munanan sun rinjaye kyawawan. Sannan akwai as-sabiqu bil khairat, wanda yake rige-rige wajen ayyukan alkhairi, wato shi kuma kyawun ayyukansa sun wuce munana, kuma shi ɗin ya riƙe wajibabbu, ya bar haramun, Kuma yana ƙari da nafilfili. Kaga wa'annan su ne na ƙololuwa kenan. To dukkanin sun Allah ta ce zalika huwal fadlul kabir, falala ne mai girma. Shi yasa musulmi ko yana sabawa Allah, to ai akwai wani ɓangare na walitakan Allah tare da shi, tunda yayi imani yana son Allah, yana son Allah. Sheikh Isa bin Taymiyyah ya ce as-sabiqu bil khairat, ya yana wajibi, yana barin haramun, yana yin nafilfili, ko shakka babu wannan waliyin Allah ne, babban waliyi ma. Al-muqtasid yana yin wajibi, ya bar haramun amma baya nafilfili, ya ce shi ma waliyin Allah ne. Eh, don da su din ma zaka iya shiga aljanna. Kamar yadda wani ya tambayi manzo sama ya gaya masa ayyukan da zai sa shi aljanna, ya gaya masa wajibabbu, ya ce wallahi ba zan ƙara ba zan rage ba. Manzo Allah ya ce to ya rabbanta in gaskiya aiki. To sai azzalimu li nafsihi, wanda shi kuma yake sabawa Allah ta'ala, ko ya bar wajibi ko kuma ya aikata haramun, shi ma waliyi ne. Kai tsaye ba za ka ce waliyin Allah ba ne, amma za ka ce yana da wani ɓangare na walittaka. Eh, gwargwadon ɗan imaninsa da yake da shi ɗin ɓangare ne na walittaka. Wani tsoron Allah da yake da shi kaɗan ɗin ɓangare ne na me? Na walittaka. Tunda wata ran zai kyakkyawan aiki, wata ran yayi mummuna, to shi ba na yarwa ba ne, yana da wani ɓangare na walittakan Allah. Amma kaga guda biyun nan suna sama da shi. To shi yasa ko an je lahira ma haka za a kasa mutane, haka za a kasa mutane. Akwai ashabul yamin ko za ba shi littafin sa hannun dama, akwai na hannun hagu, akwai kuma wanda shi yana can gaba gaba yana sama. Fa ashabul maimanati, ashabul mash'amati, sabiquna sabun fi jannatin na'im, thullatun min al-awwalin wa qalilun min al-akhirin. Suratul waqi'a. Allah ta'ala ya ce a lahiran an ji akwai wanda ake ba su littattafan su hannun dama, akwai wanda ake ba shi littafin sa hannun hagu, shine azzalimu li nafsi, mai sabawa Allah ne. Akwai kuma as-sabiquna sabiqun, wanda sun yi gaba a imani, saboda haka sun yi gaba a wajen rahamar Allah subhanahu wataala. Shi ya wuce ma ka ce a litta a hannun dama aka, bayan a hannun dama shi tinin yana gaba gaba. To sai ya ce wa'annan su ne muqarrabun, ulaikal muqarrabun, wanda suke kusa da Ubangiji ta'ala, Allah ya ɗaukaka darajarsu. Su ne waɗanda Allah ta'ala ya ɗaukaka darajarsu in aljanna na ni'ima. Allah ta'ala ya ce irin waɗannan muqarrabun su ne as-sabiqu bil khairat, su as-sabiquna ne mariga masu tsere. Wa'annan waliyai manya wanda suke da imani mai ƙarfi, suke da tsoron Allah, suke aikata ayyuka da nafila, suke barin sabon Allah. To akwai su al'ummatan baya, kuma akwai su al'umman manzala wa qalilun min al-akhir. Akwai wasu daga cikin wasu jama'a suka zo kafin manzala sassama, akwai kuma kaɗan daga cikin al'umman manzala sassama. Amma kaɗan ne in an haɗa al'umman duka ne wa'in zama yawa kenan. Al'umman manzala sama su suka fi yawa, kuma su suka fi yawan waliyai. Sahabban manzala sama gaba ɗayan su as-sabiquna sabiquna ne, al-muqarrabun ne. To kaga kenan wannan ita ce walitaka. To shi wali ba wata riga ne za a sa mutum da wannan rigan, ko ya sa wannan rigan ya zama, ba naɗi ake yi ba, ba naɗi, ba rawani. Ayyukanka ne na alkhairi suke kai ka ka zama wali. Shi yasa aka ce ita wilaya muktasaba ne, ana neman walitaka, amma annabta ne ba a neman ta. Ita annabta baiwa ne daga Allah, Allah ne zai naɗa ka annabi. Amma kana son ka zama waliyi zaka iya, shine ka ƙaurace wa duk wani sabon Allah. Ayyuka na wajibi ka yi su da kyau, sannan kai ta nafilfili, kai ta nafilfili. To zuwa wani lokaci sai ka zama waliyin Allah, imani da tsoron Allah ya tabbata a zuciyanka, shikenan ka zama waliyi. Kuma ko da karama ko kwaɗe bata bayyana maka ba, ko baka yi tafiya akan ruwa ba, ko baka tashi sama ba fuffuke ba, ba sai ba ko wata da sunanka wa waliyin Allah. Don ba sharaɗi ne na walittaka sai ka samu karama ba, ba sharaɗi ba ne. Amma akwai karaman kuma mun yadda da ita, lil auliya karama du'a naf'uhum, abin nan karama gaskiya ne. To amma ba dole sai ta bayyana maka zaka zama waliyi ba. Sannan kuma akwai abubuwa da suke da kama da karamomi, tsafi, ana iya yin tsafi, mutum ya tsafi sai ka ɗauka karama ne, kuma ba karama ba ne, tsafi ne. Akwai istidraji. To saboda haka abin nan mai karama Shine bawan Allah mutumin kirki wanda ka san shi baya shirka, baya bid'a, baya sabawa Allah. To in karama ta bayyana masa, wannan karaman waliyai ne. Ko addu'a yayi take ta amsu, sai a ce wannan waliyi ne, karama ta bayyana masa. Amma in mutum ne da aka san shi da shirme ce da shi da 419 da cin ƙarya da shirka da bid'a, sai wani abu ka ɗauka karama ne, ba karama ba ne, yayi wani abu da ya saba al'ada, wannan tsafi ne, tsafi ne, kuma Allah zai kama shi ranar alƙiyama da wannan. Ko rufa ido ne, wannan duk sabon Allah ne. To wannan shine ainihin wato ainihin wali. To farilla da Allah ta'ala ya faɗa ya ce baka bautawa Allah ta'ala da wani abu sama da farilla ba. Dai na farko farilla amrun ne jazim, Allah yanke ce dole ka kai. Duk abin da aka wajabta maka in baka yi ba, kaga ka fusatar da Allah, ka nuna baka tare da Allah ma in kamar tawaye. Ko da babanka ne ce kai min wannan abu ya baka umarni sai ka ki kai, ai tawaye ne, ko shugabanka. To ballantana Ubangiji ta'ala. Saboda haka in kamar na wajibi to ya fi son haka. Sai kuma na biyu, shi wajibi in ka bar shi akwai uquba. Allah zai azabtar da kai, zai kama ka. To sabanin nafila, nafila shawara aka baka kai, in baka yi ba Allah bai zai fushi da kai ba, kuma Allah bai zai maka uquba ba da sababin baka yi nafila ba. To kaga farilla tana gaba da mai nafila, kaman asali ne, tushe ne na bishiya da ressanta. Tushen shine farillan kenan, ressan kuma su ne me? Su ne nafilfilu. To wannan shine sabanin abin da yan bidiya suke akai. Su sake reshe kama ganye suka yi, ba ma sake reshe sake tushe kama reshe ba. Wasu filfilu da suka tabbata a sunna, ka bar farilla to ka kama reshe ne ka sake me? Ai ka kama reshe ka sake tushe. Tushe. To idan ka je ka kama wasu abubuwa kuma na bidiyoyi ma, wannan na filfilun ma baka yi su yadda shari'a, kawai ka sake reshen ma ka kama iska ne. Amma kun san ma'anar sake reshe kama ganyen kuwa? A wasu ba su sani ba. Misali ka hau kana sama ne ka bishiya za ka faɗo, me ya kamata ka kama? Ba reshe ba? In reshen ne yana da ƙarfi ai ba za ka faɗi ba in ka riƙe shi, sai dai in bai da ƙarfi za ku rikito. To sai ka kama ganye, kaga tabbas za ka kai ƙasa kawai, babu makawa. To haka wanda ya kama bidiyoyi tabbas ba zai kai labari ba, don ganye ya kama ba ma reshe ba ne. Gara reshen ma in ka kama shi yana da ƙarfi to za ka kai labari, sai dai ɗan ƙaramin reshe ne to za ku ruso, za ku rikito da tushen bishiyan fa zai faɗo daga inda reshen ya tsiro. To shine farilla kenan, shine farilla. In ka kama farilla to ka riƙe dahir, sai ka ƙara da nafila kuma shine reshi. Amma in ka kama bidiyoyi to iska ka kama kawai, baka kama komai ba, ba abin da za su amfane ka da shi. To amma wasu da suka rudu sai suka ɗauka wai wa'annan abubuwan su ne zai sa ka zama waliyi. A ɗora ka akan bidiya kan wasu abubuwa da ba su tabbata a sunna ba, shi kenan sai a sa ka a ɗaki, wai za ka yi abin nan, ka shiga halwa, za ka yi halara kai ne, sai kuma ka ɗauka cewa wai su ne za su sa ka zama walitaka. To kana ka zama wali, kana cikin haka maka shine Allah, sai ka ce ai kaga Allah shikenan ka zama wali. Annabi Musa ya nemi ya ga Allah, Allah ya ce lan tarani, ba za ka iya gani na. Manzon sa ya Isra'i da Miraji bai ga Allah ba, an tambaye shi kaga Allah, ya ce ban ga. Wanda bai san addini ba jahili, wai shi ya ga Allah, wai shikenan ya zama wali. To kaga akwai ƙarya a ciki. To ba Allah ya gani ba, shedan ne. Shedan ne kawai da ya shiga yana ta yana ta ya kiɗi makansa, baya cin abinci, baya da kwanciyar hankali, sai shedan ya bayyana masa. To da yake bai san shedan, bai san Allah ba, sai shedan ya ce shi Allah ne. Shikenan sai ya yadda cewa ya ga Allah kawai. Wani ma abinci ake hana shi, yunwa ta matsa masa ya dinga gani abubuwa haske, kuma ba wani haske, sai ya dinga gani haske saboda yunwa. Shikenan ya tayi ya ce ai ya ga Allah. Ko ba ku fahimta ba? Ai na taɓa ba ku kisan wani abokin karatunmu a Madina, muka yi karatu da shi. Ya an shigar da shi wannan halwa din, wannan halaran, aka ce zai ga Allah, sai aka hana shi abinci. Yau ne bai gani ba, gobe ne yunwa ta matsa masa, kuma idan baka ce ka gani ba za a baka abinci ba. Yace da ya ga zai halaka kawai, da haka wani ya zo ya ce waye ne? Yace Allah ne kai. Ya ga to ba shi abinci ya ci. Wallahi da kansa ya mana taɗi. To in bai ce shi Allah ba ne, kaga ai bare ba kai na duk wanda ka gani wai ya zame maka Allah shikenan. To wannan duka sun sani ba, wallahi ba sa faɗa ne, sun sani. A wurin wazukan su ba za su iya faɗa maka irin wayannan abubuwan ba, amma sun sani abin da suke yi. So ba wannan ba ita ne hanyar samun walitaka ba. Hanyar samun walitaka, wa'innan farillin da suka tabbata a Qur'ani da hadisi ka gyara suka yi su daidai.
Kuma ya zama ka lizimce su. Na biyu kuma na filfili da suka tabbata a sunnar manzala sama, ka riƙe su ka yi su yanda manzala sama ya karantar da su kuma yake yin su. Wannan kawai ita ce hanyar samun walitaka. Ka zama mumini bawan Allah mai tsoron Allah, shikenan ka zama waliyi, ko kana da karama ko ba ka da karama, ko a kasuwa kake wuni sai magariba ka dawo, sunanka waliyin Allah. Ko me in dai ba gidan giya aka je aka same ka ba, wannan kuwa kaga zaka rusa walitakanka ko wurare na sabon Allah. Amma ko a masallaci kake wuni in kana shirka da bidiyoyi, ni na rantse da Allah kai ba waliyin Allah ba ne. Don manzo sama ya ce kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Duk wata bidiya bata ne, kuma kowace bata wuta za ta kai ka. To ta yaya kuma zaka zama kana bacecce ka zama waliyin Allah, bayan Allah ta ce allazina amanu wa kanu yattaqun, wanda suka yi imani suke jin tsoron Allah? To kar wani ya ruɗe ka mana, ka tsaya akan karantarwan sunna kawai. Sabon manzon Allah da hakan suka zama wali, ba da wayancan abubuwan ba. Ba wanda zai ruwaito maka sahabbai sun yi wayancan shirmin, ba su yi su ba. To abin nan da ya ce fa iza ahabbtuhu, in naso shi, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yaduhu allati yabtishu biha wa rijluhu allati yamshi biha. Na fassara shi cewa yin Allah, Allah ya sauka zai kare maka jinka da ganinka da gaban jikinka. Ba za ka aiwatar da su ba sai inda Allah yake so. Inda Allah yake so nan za a ganka. Kuma duk aikin da za ka yi, za ka yi shi don Allah da ikhlasi. Allah zai kare ka da karewansa, zai taimake ka a cikin al'amuranka, ka zama bawan Allah mutumin kirki. To wannan shine fassarar malamai Ahlus sunna. To amma su kuma yan bidiya ba haka suke fassarawa ba. Suna fassara cewa Allah zai zama jinka da ganinka da hannunka da kafafuwanka, kenan zaka zama Allah. Suka ce zaka zama Allah. Shi yasa akwai wuri da za a baka sai ka zama Allah. Kaga wannan rena Allah ne. Allah ya zama mutum. Kai kanka kana sha'awan ka zama wani babba, ka fi inda kake, amma Allah ya zama kai. Allah ya zama kai. Ko sarkin garin ku ne kace ya zama kai, ya za ku kare da shi? Ba zai Ubangiji ta'ala mahalicci, malikul muluk, sarkin sarakuna. To sai su fassara shi wai a haka. Kuma duk duniyan an ce ka kawo littafi na magabata wanda ya fassara wannan a haka, wallahi ba za su kawo. Amma abin da suke so kalin hujja ne, sun riga sun dasa mu.
A ja hankalin waɗannan mutane.
Sabihi wa man wala wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato shaidan ne yake shiga cikin al'amuran mutum har ya kai shi ga wannan. Kai da ka zo karatu, ai bai kamata ma wani abu daban ma ka yi shi ba, ba maganan kallon Facebook ko kuma abin da ya shafi wato batsa ko wani abu ba. Saboda ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi. Allah ta'ala bai sanya wa mutum zuciya biyu a cikin cikinsa ba. Saboda haka in kana tare da karatu, kana tare da karatu, in kana tare da wayarka kuma kana tare da wayarka. Amma Allah ya jarrabe mu da waya yanzu tana ɗaukar lokacin mu fiye da kowane abu. In ba bacci.
Mai tambaya ta gaba yake cewa assalamu alaikum. Ina wa malam fatan alkhairi, Allah ya ji kan iyayenmu baki ɗaya, amin. Malam, ga tambaya ta kamar haka. Shin malam, zan iya tambayar mahaifina da ya bani zakka? Makaranta ne, kuma ni nake ɗaukan ɗawainiyan kaina, haka yasa nake neman na noma sosai. Na gode.
Shi ma dai wannan abun mamaki ne a ce mahaifi bai zai iya ɗaukan ɗawainiyan karatun yaronsa ba har sai ya bashi zakka. A ce ba zuwa gona, yara na zuwa, shi kuma yayi haka domin ya faɗi tashi da mutum yake yayi akan iyalansa ne kawai dama. In don buƙatan kanka ne abu ne mai sauƙi. To ta za a ce har ɗanka wai zai zo ya ce wai ka bashi zakka, zai wata buƙata ko zai buƙaci ya ko zai biya makaranta? Kaga baka ɗauki ɗawainiyansa yadda ya kamata ba. So ni bana ba da wannan shawaran, amma akwai saɓanin malamai cewa idan ɗa ya balaga mahaifinsa yana iya bashi zakka. In bai balaga ba kan ba zai bashi ba, wannan ƙaulan wahidan, domin dolensa ne ya ciyar da shi. Amma in ya balaga Wasu sun ce ai ciyarwan ta sauka a kansa, zai iya bashi. Wasu suka ce a'a, ai da zai samu wani matsala na rashin lafiya, dole wurin mahaifin zai dawo kuma dole ya jinyansa. To a nan rashin bayarwan shi ya fi, don bashi ko baka bashi ba dole ka ba wani. Don Allah ya zai ji? Ba zai tausaya maka yadda ya kamata ba. Sai ya kamata mu gyara wannan. Kuma bana baka shawaran ka tambayi wannan zakkan, ka je ka nema, zai taimake ka ba. Na'am.
Mai tambaya ta gaba yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya ƙara malam lafiya da imani, amin. Tambaya ta ita ce, malam, menene asali na ingancin abin da ya dace ga mutumin da aka tsere masa da wasu rakoi a sallah? Na'am. Wannan yake cewa bayan sallama shi ne yake sallar magariba, sai aka tsere masa da wasu rako'i, da ya tashi biya kuma inda ya kamata ya sirranta sai karanta Fatiha a bayyane. Mai hukuncin da ke kansa?
Nan sujadan ba'adi ta kama shi, domin tun da liman ya sallame yanzu zaman kansa yake yi. Saboda haka da ya zo maimakon ya sirranta sai ya bayyana inda ake sirranta fa kenan misali. To wannan sai sujadan ba'adi saboda yayi ƙari. Misali yanzu kamar a tsere maka raka'a ɗaya sallan magariba. Kaga yanzu in ka tashi ta biyu abin nan sirrantawa za ka yi. In ka tashi ta abin nan ba nan nake nufi.